أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwanmu masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kuma ƙara gode masa wanda ya haɗa mu a wannan halka mai albarka ta silsilar muhadarorinmu da za mu fara daga yau masu taken "Wannan ita ce ɗariƙarmu". A wannan musalsal na waɗannan muhadarat da za mu riƙa yi, na fitar da tsarin cewa duk lokacin da muka yi wata halka, to za mu sadaukar da ita zuwa ga ruhin ɗaya daga cikin jagororinmu, magabatanmu, waɗanda su ne suka ɗora mu akan wannan hanya ta alkhairi. Mu yi musu addu'a a farkon halakat ɗin, mu yi musu fida'i, sannan mu nemi Allah ya albarkace mu da bin sawayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya hore musu da bin sawayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan halka ta farko ta zama abar sadaukarwa ce zuwa ga ruhin Maulana a Sheikh Abdulrazzaq Kusa, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Maulana Sheikh Abdulrazzaq, abin da ya sa ya zama shine wanda zan fara sadaukar da halkar farko zuwa ga ruhin shi, saboda shine salata da sanadina zuwa ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na anshi ɗariƙa a hannun Maulana Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu, kuma na yi tarbiyatul azkar a hannun ɗan shi Maulana Sheikh Mahid Dalal Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ya zama wajibi duk abin da zan fara, zan fara da Maulana Sheikh Abdulrazzaq. A bisa tsarin yadda yake, duk kowane shehi muka sadaukar da wannan halka zuwa gare shi, to za mu yi addu'a fida'i zuwa gare shi. Saboda haka ina roƙon 'yan uwa waɗanda duk suka ji kuma suke saurare, mu karanta ma Maulana Sheikh Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku, Salatul Fati uku, hadiya zuwa ga ruhin shi. Allah ya ƙara masa yarda, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allah jaddada masa rahma, Allah jaddada masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma Allah ya albarkace mu da albarkar su, yadda Allah ya sa suka rayu duniya suka ƙare lafiya, suka kira mutane zuwa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi aiki bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya albarkace mu da albarkar su, Allah ya ba mu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ba su koyi da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba cikin wannan halka, na farko Dalilin da yasa na yi tunanin gabatar da wannan halka shine, ko in ce wannan muhadarat, a satin nan da ya gabata ranar Lahadi akwai lakca da aka gabatar a masallacin Ɗantata mai taken ɗariƙa da faida a musulunci. A wurin gabatar da lakcar, a Maulana Al-Imam a Sheikh Mustapha Yusuf Adinga, Chief Imam na masallacin Juma'a Zone 5 Abuja, ya faɗi wata kalma ta shige ni ƙwarai, kuma na tsaya na yi tunani a kanta. Ya ce akwai wata silsila, akwai wani muhadara na Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin masallacin Abuja, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa 'yan ɗariƙa kashi uku ne. Ya ce akwai 'yan ɗariƙa waɗanda suke riƙe da wurdi na ɗariƙar Tijjaniya, suke riƙe da sharɗan da aka ɗora musu, wannan alƙawarin ba su saɓa shi ba. Ya ce waɗannan su ne 'yan ɗariƙa, ma'anan 'yan ɗariƙa. Sai ce akwai 'yan ɗariƙa waɗanda su ba sa lazumi, ba sa wazifa, ba sa zikirin juma'a, ba sa komai, sai dai za ka gansu da dogon carbi mai alama. Na biyu, in ka ɗauki wayarsu za ka yi ta jin waƙoƙin bege. Na uku, in ana maulidi su ne a sahun gaba. Ya ce waɗannan ba 'yan ɗariƙa ba ne, haƙiƙa ba 'yan ɗariƙa ba ne, don duk mutum da baya lazumi, baya wazifa, baya zikirin juma'a ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma in baya zagin masu yi to masoyin 'yan ɗariƙa ne. To sai zamana waɗannan mutanen kashi na biyu su ne sauran jama'a amawa a gari in suka ce 'yan ɗariƙa to waɗannan mutanen suke nufi. Waɗannan mutanen suke nufi. Sauran jama'ar gari mafi yawa in sun ce 'yan ɗariƙa waɗannan mutanen suke nufi. Sai ce akwai kuma mutane na uku waɗanda su kuma banda sa hoton shehu a wuya ba abin da suke yi, amma kuma ayyukan saɓo masha Allah, allantar da wani Allah, ƙin yin sallah. Waɗannan mutanen su kuma ba ma masoyan 'yan ɗariƙa ba ne, waɗannan zindiƙai ne. To amma kuma a wurin maƙiya su suke kallo suna cewa waɗannan su ne 'yan ɗariƙa, su yi ta kawo maganganu da cewa 'yan ɗariƙa sun ce kaza, 'yan ɗariƙa sun ce kaza, 'yan ɗariƙa sun ce kaza. To a in ko ya zama haka, ashe akwai buƙatar lallai mu zo mu faɗa ma duniya menene ɗariƙa, su waye 'yan ɗariƙa. A cikin rabe-raben mutanen nan guda uku zaka gane su waye 'yan ɗariƙa, zaka gane su waye ba 'yan ɗariƙa ba. Kamar yadda muka faɗa, jama'ar gari da yawa da sun ga mutum da carbi, da sun ga mutum ya je maulidi, da sun ga mutum a wayar shi akwai waƙoƙin bege, in an ce ina 'yan ɗariƙa sai su ce shi. Alhali ba ɗan ɗariƙa ba ne wannan, masoyin 'yan ɗariƙa ne shi. Saboda haka ashe wajibinmu ne mu zo mu tsaya mu kalla su wane ne 'yan ɗariƙa. Ba kuma za mu gane su waye 'yan ɗariƙa ba sai mun faɗi ya mecece ɗariƙar, yaya ɗariƙar nan take. To daga nan sai a ga duk wanda ya sufantu da wannan sufofin shi ake cewa ɗan ɗariƙa. Wanda bai sufantu da wannan sufofin ba ɗayan biyu ne, imma masoyin 'yan ɗariƙa ne shi, matuƙar dai baya zagin su kuma ayyukan ibada yana yi bakin gwargwado, duk abin da Allah umarce shi yayi yana yi, abin da Allah hane shi ya hannu yana hannuwa. Amma waɗannan nawafil khair din, wato yana cikin wala wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, dukkan fara'id din shi ya sauke. Amma wala yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ababtu kuntu sab'a allazi yasma'u bi, zuwa ƙarshen hadisin bai iso wurin ba. To wannan masoyin yan dariƙa kenan. Su kuma yan dariƙa su ne waɗanda suka zo wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, sun aikata farillan su duka. Wala zal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil alkhair bin nawafil hatta uhibbahu, suna yin nawafil alkhair ɗin nan. Waɗannan su ne yan dariƙa. Na ukun su shine wanda farillan ma baya yi, nawafil alkhairin baya yi, sai da awa. Wannan kuma zindiki ne. Dan duk wanda bai haramta abin da Allah ya haramta ba, bai halatta abin da Allah ya halatta ba, wannan mutum zindiki ne. Wato duk lokacin da ya zama abin da Allah ya haramta shi kake halattawa, abin da Allah ya halatta shi kake haramtawa kanka, Ka zama zindiki, ka zama kafiri, arne. So da haka ya kamata dole mu fito mu yi bayani suwaye 'yan ɗariƙa. Ina yawan maimaita, mu fito mu yi bayani suwaye 'yan ɗariƙa. Don me? Saboda haƙiƙar lamari, da yawan mu al'umma ba ma bambancewa tsakanin ɗan ɗariƙa da wanda ba ɗan ɗariƙa ba. Ba ma bambancewa tsakanin ɗan ɗariƙa da wanda ba ɗan ɗariƙa. Zan maimaita. Ɗan ɗariƙa shine wanda yake lazumi da safe bayan sallar asuba, yayi lazumi da yamma bayan sallar la'asar. Za mu faɗi ya lazumin safe da lazumin yamma yake. Ɗan ɗariƙa shine wanda yake wazifa a wuni sau ɗaya, a 24 hours zai samu yayi sau ɗaya. Za mu faɗi yadda wazifa take. Ɗan ɗariƙa shine wanda yake zikirin juma'a a sati sau ɗaya duk ranar juma'a. Za mu faɗi yanda bisa sharuɗan da ya anshi ɗariƙa a kai, su ma za mu faɗi waɗannan sharuɗan. Duk wanda aka gani ya dage yana yin waɗannan ayyukan alkhairai, shi ake cewa ‘yan ɗariƙa al'ummar musulmi, shi ake cewa ‘yan ɗariƙa. Shi kuwa ba yadda za a yi a cewa na kullun yana ƙanshin turare amma kuma a ce ai baya wanka, sam ba zai yi. Wato sharaɗin duk wanda ka ji yana ƙamshi jikin shi da mai, ya shafa mai, ya fesa turare, alamar yayi wanka. Abinda nake nufi shine duk mutum da kaga ya riƙe wa ayyukan nafila wuta, to kar ka tambaye shi maganar farilla. Ya riga ya kammala ne, ya ga a sauran lokacin shi ai akwai damar da zai iya ƙara alkhairi. So da haka idan ya samu da sai ya ƙara. Wannan shine ma'anar ɗan ɗariƙa. So duk ɗan ɗariƙa kar ka ma tambaye shi ya labarin farillai, ya riga ya kammala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To abin da zan dogara da shi cikin wannan muhadarat, cikin waɗannan lakcoci, shine littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai suna Albayan wa Tabyin an Tijaniyati wa Tijaniyyi. Wannan littafi na Shehu radiyallahu anhu wanda a cikin shi yayi bayani suwa menene Tijjaniya, suwaye yan Tijjaniya. To wannan littafin shi zan ɗauka ina karantawa ina fassarawa, wanda kenan an ji bayanin suwaye 'yan Tijjaniya daga bakin jagororin Tijjaniya. Izan in wani daban ya zo ya nuna maka wasu mutane ya ce su ne 'yan Tijjaniya, kai tuntuni ka san 'yan Tijjaniya, ka san da ba 'yan Tijjaniya. Saboda haka da an ce ga ɗan Tijjaniya za ka gane shi ɗin ne ko ba shi ba. A haka za ka gane ɗan Tijjaniya cikakke, za ka gane masoyin 'yan Tijjaniya amma shi ba ɗan Tijjaniya ba ne. Za ka gane zindiki ba ma musulmi ba, arne ne shi. To tun da ba musulmi ba ne ba ma, me ya haɗa shi da maganar Tijjaniya? Saboda shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya shine wanda ya zo akhbirni an islami ya haƙƙaƙa dukkan ayyukan musulunci. Bai tsaya nan ba, da ya ji an ce akhbirni anil imani, ya je ya haƙƙaƙa dukkan ayyukan imani. Bai tsaya nan ba, da ya ji an ce akhbirni anil ihsani, ya shiga wannan babbar gonar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai dogon bayani akan ta, ya ce kawai anta abudallaha ka annaka tarahu. Ya ne zaka bi, wace hanya zaka bi ka kai matsayin kana bautan Allah kaman kana ganin shi? To bai bayani ba. Shine sai aka zo jagorori suka yi tabi daga cikin zantukan manzan Allah da isharori na Alkur'ani har suka gane ya ne mutum yake kaiwa matsayin yana bauta wa Allah kamar yana ganin Allah. Amma wannan hadisin shi Annabi bai faɗi hanyoyin da ake bi ba, amma dai ya faɗa cewa matsayin shine ka kai matsayin kana bauta Allah kamar kana ganin shi. Sai suka sake suka yi ta bibiyar sauran zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukan shi da takarirat ɗin shi da ahwal ɗin shi duk gaba ɗaya, sai aka gano ashe wanda yake so ya kai matsayin an ta'budallaha ka annaka tarahu, ga abin da zai yi, ga abin da zai, ga abin da zai, ga abin da zai bari, ga abin da zai bari, ga abin da zai bari, har ya kai wannan matsayin. To shine sai suke ɗora muridansu akai sannu a hankali, sannu a hankali, daga wannan hasla sai wannan hasla, daga wannan ɗabi'a sai wannan ɗabi'a, daga wannan hali sai wannan hali, har a kai. Muna fatan Allah ya kai mu matsayin wanda wa anna ila rabbikal muntaha, da an ji matsayin ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu, an riga an ƙure wa tafiya kawai, shikenan an samu yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu yardar shi. Saboda haka zan ci gaba a gurguje da karanta wannan littafi mai albarka na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Albayanu wa Tabyin an Tijaniyati wa Tijaniyin. Shehu radiyallahu anhu ya fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala afdalil mursalin. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata akan mafificin manzanni gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi Da alayansa, wa sahbihi ko wa sahabatihi, da sahabban shi baki ɗaya, wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin, da duk waɗanda suka bi sawayen waɗanda suka bi san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana waɗanda suka bi sawayen sahabbai, sahabbai ko sun bi san manzan Allah ne. To duk wanda ya riƙa koyi, ya riƙa bibiyar ayyuka nasu tare da kyautatawa cikin ayyuka din, to wannan shi ma muna fata ya shiga cikin wannan salati da salami daga nan ila yawmul qiyamati. Duk wanda ya bi wannan sawayen nasu, to shi ma ya shiga cikin wannan addu'ar na salati da salami da aka sanyar da sahabbai da alaye a ciki. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. Shehu radiyallahu anhu a nan yayi bara'atul istihlal. Da ji daga kawo wannan ayar, ka san me yake son faɗa ma? Yana so ya maka magana akan ɗariƙar shi, yana so ya faɗa maka a yaya yake, a cikin wani hali yake yin ɗariƙar nan tashi, yana kuma so ya faɗa maka matsayin shi a tsakanin shi da ubangijin shi tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce qul, ka faɗa, wato wannan aya ta suratu Yusuf, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ya rasulullahi, ka faɗa, ka ce hazihi sabili, wannan shine hanyata, wannan ita ce tafarki na, wannan ita ce ɗariƙata, ita ce hanyata. Ad'u ilallahi, kuma ina kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Bayan ni na hauta, to kuma ina kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Bai ce ad'u ilaiha ba, sai ce ad'u ilallah. Dan mi? Saboda ai hanyar ta Allah ce. Karka ji a baya an yi idafar hanyar zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, qul hazihi sabili, bai ce ad'u ilaiha ba, sai ce ad'u ilallah. Dan mi? Dan hanyar manzo Allah ita ce hanyar Allah, ba wata hanya daban. Wa anta babullahi ayyu mri'in ataka min ghairi atahu min ghairika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah guda ɗai ya Rasulullah. Duk mutumin da ya zo wa Allah ba ta ƙofar ka ba zai shiga ba. To saboda haka dan kar ka ji qul hazihi sabili, me ko ad'u ilaiha, sai ce ad'u ila Allah, dan ka san sabilu rasulillahi hiya sabilullahi tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce hanyata, ina kiran mutane zuwa ga Allah ala basiratin, kuma a bisa basira da ganewa nake yi. Ana wa manitta ba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni zaka iske haka muke. Wannan hanyar ita ce kuma zaka ga koyaushe suna ta kira zuwa ga wannan hanyar ta Allah. So da haka ka biyo su, ka bi Allah, saboda wani aya yana cewa wattabi'i sabila man anaba ilayya, ina zato cikin suratul Luqman, wattabi'i sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda kaga ya dawo zuwa gare ni, to biyo shi, kar ka damu. Already shi ya biyo hanya ta ya zo, to biyo shi. So da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyar Allah ya je, sahabbai sai suka bi hanyar manzan Allah sai suka je, tabi'ai sai suka bi hanyar sahabbai suka je, atba'u tabi'ai suka bi hanyar tabi'ai sai suka je, haka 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 haka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan kar wani ya ce to ai ya zaka kama wani, ka kama manzan Allah, sai mu ce maka to ai tabi'ai ma ba manzan Allah sai kama ba, sahabbai sai kama. Shi yasa ake cewa in an ce ake cewa as-sahaba wa tabi'un, suwa suke bi? Sahabbai. Sai a ce maka kuma atba'u tabi'in, masu bin tabi'ai, ba atba'u sahaba ba, ba atba'u rasulillahi. Dan Allah mu riƙa lura da mustalahat na magabata. Kar wani zai ce to dan mi ka bi hanyar manzo Allah ka bar Shehu Tijani, wai saki Shehu kama ubanyin Shehu ko wani abu mai kamar mi, kyala kowa kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalimatu haqqin urida bihal batil, kalma ce ta gaskiya amma an kunshe wani abu na ƙarya na barna a ƙarƙashinta. Kalma ce ta gaskiya amma barna ce ake so a kunshe a ƙarƙashinta. Aka ce sahabbai, sai aka ce tabi'ai. Tabi'an wa? Tabi'an sahabbai. Shi yasa zaka ji an ce wala alihi wa sahabihi wa tabi'ihim, ba za a ce wa tabi'ihi ba, a lura, wa tabi'ihim, tabi'i man? Tabi'i sahaba. Sai a ce kuma atba'u tabi'in, ba atba'u sahaba ba. Ashe wanda yake gabanka shi zaka bi, dan shi ma ya bi na gaban shi, shi ma wancan da ya bi ya bi na gaban shi, da haka har za a isa wurin manzo Allah ba ƙetare. Amma da kai omission da Allah, me ya sanya malaman hadisi da ka ƙetare wanda ka ji gurin shi, wanda ka amsa a gurin shi, ka faɗi na gaban shi, sai a ce hadisin da'ifi da an samu inqita'i? Me yasa? Ana so a faɗa ba a ƙetar zuwa ga Allah, ba a ƙetare. Qur'ani ya aje mana formula ya wuce. Duk wanda ya ce zai tada ta ya tada da Da san zuciyar shi, amma ba dalili ba. Me formula shine wata bi'i sabila man anaba ilayya, kawai ka biyo wanda kaga ya tawo gare ni. Ashe daga nan ne aka gane bin shehunnai, bin malamai, bin jagorori. Wata bi'i sabila man anaba ilayya, tafarki kake so zuwa gare ni, eh to duba ka ga waye biyo hanya ta, biyo shi. Haka ake yi al'ummar musulmi. Dan duk wanda ya zo ya ruɗe shi, ai ka bi Shehu Tijjani, ai ka bi Shehu wane ne. Yanzu mu da muke can ɗariƙar Tijjaniya, yau da zan zo in ce ni na zo ɗan ɗariƙar Tijjaniya, na an shi ɗariƙa ta hannun Shehu Tijjani, ɗariƙa ta bate ba. Dole zan ce ma misali a shehi na sai di Mahi Dalal Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu anhu, shehin shi Shehu Abdurrazzaqi, Shehu Abdurrazzaqi shehun shi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim shehun shi Shehu Iyashi suka yaraju, Shehu Iyashi suka yaraju shehun shi Shehu Ahmad al-Abdulawi, Shehu Ahmad al-Abdulawi shehun shi Shehu, haka dai misali, koda salsalar ta ɓace mini, amma Sheikh Ahmad al-Abdulawi ina zato shi daga Shehu Muhammad al-Mushi ko Sheikh Ali Tamasin, shi ko da Shehu Tijani, haka dai nake zato, haka nake zato in ba na samu rudewa ko mantuwa ba. To alal aqal, wato almuhim da nake son faɗa, silsila ne. So da ka qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ba mushriki ba ne. Da Allah ka kalla ya aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an taɓa zargin manzan Allah da shirka ne? Ba taɓa yi ba, amma cewa wa ma ana minal mushrikin. Allah tabaraka ta'ala haƙƙin Annabi Ibrahim yana faɗa na ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. To wannan kai ka ce ƙarara ishara zuwa ga 'yan ɗariƙa. Ƙarara. Jama'a da kuke kiran 'yan ɗariƙa mushrikai, to ku zo ku ji hanyata. Hanyata babu shirka a cikinta ko kaɗan. Hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ko masu cewa ina shirka, subhanallah, wa ma ana minal mushrikin. A ɗariƙa ta ba shirka. Wa ma ana minal mushrikin. A ɗariƙa ta ba shirka, ni ba mushriki ba ne. Tafarkin da nake bi ba shirka a cikin shi. Sai ya ce at-ta'rifu bi tariqati tijaniyya, zai yi mana bayani menene ɗariƙar Tijaniya. Wa ba'd, sai Shehu ya ce bayan haka, fa inna tariqata shaykh Ahmad bin Muhammad Tijani radiyallahu anhu allati laqanaha ashabahu al-mayamin wa nasharuha bidawrihim fil alamin wa ayyada Allah biha al-islam fi aqtarin idda hiya al-adhkaru thalatha. Yace kai sani haƙiƙa ɗariƙar shehunmu a Sheikh Ahmad bin Muhammad Tijani, Allah yarda da shi, allati laqanaha ashabahu, wadda shi Shehu Tijjanin ya laƙana wa almajiran shi almayamin masu albarka, wa nasharuha bi daurihim fil alamin, ai wa nasharuha, almajiran nan nashi suka yada wannan ɗariƙar fil alamin a dukkan zuwa ga dukkan talikai, bi daurihim, ta dalilin irin ayyukan da suke yi, ayyukan da suka riƙa yi na zance da aiki, faɗi da aiki, da dukkan kyawawan ɗabi'u da kyawawan zance. Da irin wannan damar ne suka samu suka yada wannan ɗariƙar har ta game duniya. Sai ce wa ayyadallahu bihal Islama, wadda ɗariƙan nan da ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi musulunci fi aqtarin idda, a wasu yankuna masu yawa, yankuna masu yawa. Ya ce to wannan ɗariƙar hiya al'azkar al-thalatha, ita ce zikirori guda uku, ba wani abu ba ne sai wannan zikirorin guda uku. Al-istighfaru shine neman gafara Allah, wassalatu ala nabiyyi bi ayyi sigha, da kuma yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowace siga, wala ilaha illallah, da kuma faɗin la ilaha illallah. Waɗannan su ne ɗariƙa. Wani malami yana cewa awa kufurun billahi an ƙala abdun mukhlisan la ilaha illallahu aw an yastaghfira ilaha wa yarju minhu ghufrana ma janatuhu yadahu, in yakun dha ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu, tahmadu uqbahu. Yace yanzu kai ka yarda a ce maka Bawa ya zo yana mai ikhlasi a zuciyar shi, yana cewa la ilaha illallah mukhlisan fi qalbi. Bawan da ya zo na la ilaha illallah tare da ikhlasi a cikin zuciyar shi, sannan yana istighfari dan neman gafarar abin da ya aikata na zunubai. Yanzu kai ka yadda a ce maka waɗannan ayyukan su ne kafirci? Sai ce to ina so in faɗa ma, matuƙar waɗannan ababen da aka ambata kafirci ne, to yana ce jama'a kowa ya zo ya yi kafirci. In dai wannan abin la ilaha illallah da istighfari kafirci ne, sai ce to ina gayyatar kowa ya lizamci kafirci, in ya je lahira zai gode wannan kafircin. In dai la ilaha illallah da istighfari kafirci ne, to yana ce kowa ya zama kafiri, in ya je lahira zai ji daɗin kafircin da yi. A Shehu radiyallahu anhu ya ce wa qad ashba'ana al-kalama fiha wa fi tasawufi bi wajhin am. Yace mun riga mun yi jawabai dai masu yawa ƙwarai, kusan kamar mun wafara duk abin da ya kamata mu wafara na bayani akan waɗannan zikirori da ma bayani akan tasawuf, akan tasawuf gaba ɗaya ma, fi gairi ma kitabin, cikin littafi sama da ɗaya, wato an yi bayani a littafai mabambanta. Wali man sha'a, so da haka wanda ya so an yuraji a kitabana Kashifal Ilbas, wanda ya so ya tsayu akan waɗannan bayanai duk, to ya koma ya bibiyi littafin mu Kashiful Albasi ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatmi Abil Abbas, fa fihi mabahith ilmiya fil mawdu'. A cikin Kashiful Ilbas akwai bincike da aka yi na ilimi sosai wanda ya shafi wannan mawdu'in da ake magana na tasawuf da kuma ɗariƙa. Hiya min fadlillahi alaina wa alan nas, wanda wannan littafi da muka yi Kashiful Ilbas yana daga falalar Allah da ya mana kuma yayi wa dukkan al'umman da suka samu wannan littafi. A nan ina so, kamar yadda ko da ke ban faɗa a farko ba, yanzu zan faɗa, halakat ɗinmu na kullum ba za su wuce minti 30 ba insha Allah. Ina zaton kamar yanzu minti 30 ɗin yayi, amma a karatunmu na gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi sharhi akan wata magana wadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Wace magana ce wannan? Da yake cewa wa ayyadallahu biha al-islam fi aqtarin idda. Allah ya ƙarfafa addinin musulunci da wannan ɗariƙar a yankuna da yawa. To kar a ce mun yi kirari, in Allah ya yarda gobe zai zama halkan mu za ta koma a matsayin saba misali akan shin da gaske 'yan ɗariƙa suna da wani dauri wajen yaɗa addinin musulunci? Da gaske musulunci ya samu tagomashi da ƙaruwa ta dalilin 'yan ɗariƙa? Ko ko bai samu ba? Insha Allah gobe za mu yi magana akan wannan, mu ga wani irin tagomashi, wani irin ƙaruwa, wani irin haɓaka musulunci ya samu ta dalilin gudunmuwar malaman ɗariƙar Tijjaniya. Shin sun ciyar da musulunci gaba? Sun amfani al'ummar musulmi? Ko kuma a'a, akasin haka? Insha Allah wannan gobe shine abin da halkan mu za ta kula a kan shi, wanda kuma shi ma wannan yana so, muna so daga ƙarshen halkar sai mutum ya gane cewa shin masu amfanar da musulunci da ciyar da shi gaba da haɓaka shi su ne 'yan ɗariƙa, ko kuma waɗanda kullum watsi suke da ayyukan musuluncin su ake ce 'yan ɗariƙa? Za mu duba wannan insha Allah a halkar mu mai gabatowa mai zuwa gobe in Allah ya kai mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.